Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Don Allah Mas'ud, ka yi haƙuri da abin da na maka, wallahi sharrin shaiɗan ne, amma don Allah kar ka hukunta ni ta wannan hanyar, wallahi ba zan iya jurewa ba. Mas'ud shi ma hawaye yake, mamaki yake, yau a ce wai Sumi ce a gabansa tana ba shi haƙuri, lallai ta yi nadama sosai. Durƙusawa Mas'ud ya yi, shi ma yana facing ɗinta ya ce, Sumi, ki daina zubar da hawayenki, ke ce kaɗai matata a duniya. Komai ya faru na san da cewa ni ne sila, amma yanzu don Allah mu yafe wa juna, mu daina wasa da zukatunmu saboda hakan zai iya cutar da mu. Yana gama zancen ya kamo hannunta ya ƙanƙame. Umma tana tsaye a bakin ƙofar ɗakin tana kallon su, idanunsu sun cika da ƙwalla. Tana cikin wannan yanayin ta jiyo sallama a falo. Da sauri ta bar ɗakin ta koma falo. A'a, mutanen Borno, saukar yaushe? Umma ta faɗa tana kallon Anas. Anas ya ƙaraso bakin kujera ya zauna. Umma ita ma ta zauna tana faɗin, Anas, saukar yaushe? Babu ko labari. Anas yana murmushi duk da damuwar da yake ciki ya ce, na kira Mas'ud na sanar da shi zan zo, bai gaya miki ba ne? Umma ta ce, a'a, ni ba abin da ya sanar min. Yau ka zo ne ko jiya? Ta ƙarasa maganar da tambaya. Tun jiya na shigo, amma yau ma zan koma insha Allahu, Anas ya faɗa. Umma ta ce, da wuri haka? Me ka zo yi ne? Na dai san ba za ka taɓa zuwa garin nan a banza ba. Sosa kansa yake yana jin kunyar yadda zai faɗa wa Umma abin da ya kawo sa Kano. Umma ta lura da hakan, murmushi ta yi sannan ta ce, ka yi shiru baka ce komai ba. Cike da rawar murya Anas ya ce, amma Umma, ai na gaya wa Mas'ud komai, bai gaya miki ba ne? Umma ta ce, ni ba abin da ya gaya min. Yaushe ma Mas'ud ya bani lokacin da har za mu yi hira da shi, mutumin da ko da yaushe yana cikin damuwa? Yanzu haka yana ciki shi da Sumayya. Umma ta nuna ƙofar ɗakin da bakinta. Anas ya miƙe tsaye. Umma, yana ciki fa kika ce? Eh, yana ciki. Ai ko da ka zo ina ciki ina kallon ikon Allah. Shiga ka same sa, yana ciki. Umma ta faɗa cike da nuna rashin damuwa. Anas ya nufi cikin ɗakin, ko da ya shiga suna gurfane a yadda Umma ta bar su suna kallon juna. Anas ya ƙura musu ido cike da mamaki, ya yi tsaye tamkar gunki. Shin waye Anas? Anas ɗan ƙanin mahaifin Mas'ud ne, kusan shekarunsu ɗaya shi da Mas'ud, sai dai gaskiya Mas'ud zai ɗan ɗara shi kaɗan, ya fi Mas'ud fari da kuma kaurin jiki. Yana jimawa sosai bai zo Kano ba, ko yanzu sanadin Minat ne ya sa shi ya zo. Wannan kenan. Bayan minti 10 Mas'ud ya gaya wa Anas komai tun daga farkon abin da ya faru da su har izuwa yau da aka yi masa baiko da wata. Anas ya tausaya wa irin wannan soyayyar tasu, kuma ya yi musu nasiha sosai akan su daina ƙuntata wa junansu, hakan zai iya illata su wata rana. Kuma sun ji nasihohin sosai, sannan suka tashi suka dawo falo domin neman mafita a gurin Umma. Ta ya za a ɓullo wa wannan lamarin? Gashi an yi wa Mas'ud baiko da Minat. Anas kuwa ba shi da labarin Minat ɗinsa ce aka yi wa baikon da Mas'ud. Falo suka dawo suka zauna da Anas, Mas'ud da kuma Sumi. Umma na ganin shigowarsu ta tsuke fuska. Bayan sun zauna, Anas ya dubi Umma ya saukar da murya ya ce, Umma, don Allah idan da wata hanya akan wannan lamarin na Mas'ud da Sumi, ki tausaya musu. Wallahi. Umma ta ɗaga masa hannu ranta a ɓace.
Kar ka kuskura ka saka kanka a cikin wannan matsalar, domin waɗannan da kake gani, ta nuna Mas'ud da Sumi, sannan ta ci gaba da cewa, waɗannan da kake gani ba za su taɓa canza halinsu ba, kawai rabuwarsu shi ya fi zama alkhairi. Anas ya sauke numfashi. Umma, ba za a yi haka ba, ai ba za su iya rabuwa ba. Umma ta ƙara dakatar da shi da cewa, ba na son jin wannan maganar, kai dai kawai ka faɗa min me ka zo yi a Kano. Anas ya yi shiru yana tunanin inda zai ɓullo wa wannan lamarin, sai da ya sauke numfashi sannan ya ce, Umma, idan na faɗa miki abin da ya kawo ni Kano, za ki tsaya ki saurari matsalar Mas'ud da Sumi? Umma ta ɗan yi shiru kafin ta ɗago kanta ta kalli Mas'ud. Ta gan shi ya yi wani irin zama jugum a jingine. Ya jingine jikinsa a jikin kujera kamar shege a gurin rabon gado. Ya yi matuƙar bata tausayi. Sauke murya ta yi sannan ta ce, zan iya sauraron ka idan har na ji maganar tana da muhimmanci. Anas ya ce tam. Sannan ya gyara zamansa ya ci gaba da cewa, Umma, dama wata ce na zo nema a garin nan, to amma iyayenta sun ce sun mata baiko, shine na haƙura zan koma gida. Anas ya ƙarasa maganar cike da nuna damuwa. Sai a lokacin Mas'ud ya ɗago jikinsa daga kan kujera yana kallon Anas ya ce, amma dai ka yi rashin sa'a, ko na ce yarinyar ta cuce ka. Me yasa bata gaya maka cewa an mata baiko ba sai yau da ka zo? Anas ya dubi Mas'ud ya ce, ni Minat ba abin da ta min, mahaifinta ne dama ta sha gaya min cewa mahaifinta yana yawan takura mata akan ta kawo mijin da za ta aura. To shine yau ɗin nan aka yi mata baiko da wani wanda ba ta so. Tuni gaban Mas'ud yake dukan tara-tara jin ya kira sunan Minat kuma ya ce yau aka yi mata baiko. Cike da fargaba Mas'ud ya ce, a wace unguwa take? Anas ya karanto masa adres ɗin gidan su Minat. Firgita sosai Mas'ud ya yi, da sauri ya miƙe. Umma ma haka, domin ita ma ta gane adres ɗin. Anas ya dubi Mas'ud da mamaki ya ce, lafiya na ga ka tashi tsaye daga jin na kira sunan unguwar su Minat? Mas'ud ya yi saurin cewa, Minat da kake magana ita ce wadda aka yi min baiko da ita yau. Kuma ni ba son ta nake ba, ita ma na san ba ta so na. Amma sai kuma ya yi shiru ya kasa ƙarasa maganar. Anas ya razana sosai, Umma ma haka. Umma ta yi saurin cewa, ni ce na tursasa sai an yi baikon nan saboda irin abubuwan da Sumi ke masa sun yi yawa. Amma yanzu meye mafita? Domin ba zan so ka rasa Minat ba. Ko don wannan tafiyar da kai daga Borno zuwa Kano, tabbas ka kai masoyin gaskiya. Falon ya yi tsit na ɗan wani lokaci, sai can Mas'ud ya ce, akwai shawara. Anas ya yi saurin kallonsa ya ce, meye shawararka? Mas'ud ya ce, ni da kai ai kamar duk ɗaya ne. Baiko ba shi ne aure ba. Idan mahaifin Minat zai amince, sai a mayar da baikona a kanka. Kaga shi kenan komai ya zo da sauƙi. Anas ya ɗan yi jim sannan ya ce, eh, wannan shawarar ta yi, amma kuma matsalar ita ce mahaifin Minat. Mas'ud ya yi saurin cewa, idan dai har haka ne, to mai zai hana mu je mu same sa? Wataƙila idan kai masa magana zai ji ya amince. Ya nuna Anas da yatsa. Umma ta yi saurin dakatar da su da cewa, a'a, kar ku je, ku jira ni na kira kawunku ya zo mu ji ta bakinsa, domin kun san halin Abban Minat da saurin ɗaukan zafi. Kar a je garin neman gyaran gira a rasa ido. Wayarta ta ciro ta kira kawu ta sanar da shi cewa tana son ganinsa yanzu, sannan ta kashe wayarta. Jama'a, a nan za mu dakata.
Alamin on the mix.
Na san kina sona.
Ki ja ba.